Sun fafata tsakanin shi da jami'an tsaronmu na soja da 'yan Maiduguri. Allah ya ba da nasarar kashe shi, kuma wannan ɓarawon ina tabbatar ma shi yana ɗaya daga cikin manyan ɓarayin da na addabi hanyar mu ta Bagega wurin dashe-dashen wannan bom. Sunana Honorable Abdulmumin Sani Anka, kansila mai wakiltar mazaɓar Magaji kuma speaker Anka Local Government.
Na'am, Honorable, akwai wani labari da musamman ya karaɗe shafukan sada zumunta, ana magana cewa kamar an yi nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan ta'adda, Kacalla Sani Yalo. Wani ƙarin haske za ka yi mana?
To gaskiya ina tabbatar maka da haka ne. An samu nasarar kashe wannan kasurgumin ɓarawon a jiya. Sun fafata tsakanin shi da jami'an tsaronmu na soja da 'yan Maiduguri. Allah ya ba da nasarar kashe shi, kuma wannan ɓarawon ina tabbatar ma shi yana ɗaya daga cikin manyan ɓarayin da na addabi hanyar mu ta Bagega wurin dashe-dashen wannan bom da kaka jin yana tashi.
Na'am, da ka ce kamar an hallaka shi jiya, jiya Asabar kenan ta ƙarshen wannan makon.
Lalle lalle Allah ya ba da nasarar hallaka shi.
Misali da safe ne ko da rana koko da yamma aka yi artabun?
To irin dai haka, ba a cewa da yamma, ba a cewa da rana, irin dai tsaka-tsaka haka.
Daidai ina ne artabun ya wakana tsakanin shi da jami'an tsaron?
To abun ka san tunda ba ni wurin, dole ni ma za a ɗan bani labarin abubuwan da ke faruwa, amma dai zan daga cikin labarurrukan da na samu wanda na ba muhimmanci, sun kawo attack ne ga mutanenmu da masu aikin titi godabe wanda mai daraja gwamna ya ba da daga Anka zuwa Abari, wani ƙauye da aka ce ma Abari. To su masu aikin hanyar sun haka ma attack tsakanin ƙauyen ne da Anka, ta nan ne an ka samu nasarar kashe shi.
Misali kila kamar kilomita nawa tsakanin garin Anka da kuma inda aka yi kisan?
To insha Allah dai ba zai wuce kilomita 3 haka ba ko zuwa 4 dai.
Honorable, yaya ƙarfin tawaga ko kuma runduna ta shi ainihin wannan kasurgumin ɗan ta'adda da aka yi nasarar hallakawa take?
To lalle kamar da yadda na samu labari, aƙalla ya zo da mashin sama da 40 waɗanda suka rako shi suka tako mashi baya.
Kusan wane lokaci haka yake gudanar da aikace-aikacen shi haka na ta'addanci a wannan yanki na Bagega da Anka ɗin baki ɗaya?
To ba mu iya cewa ga tun sadda yake, tun da dai kowa ya san tun sadda irin waɗanga abubuwan ka wakana a nan yankunan mu da kuma yankin Zamfara baki ɗaya. Sun samu asali ne tun daga lokutan da an kaɗan fara kaɗan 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 har sun ka girma.
Amma shi yaushe ne ya suna har aka san shi, watakila aka san suna ne?
To ya yi suna ne ta sanadiyyar wagga hanyar tamu ta Bagega da kuma na yankin dazunan mu. Don su ne na addabi mutane, suka hana su noma, suka hana su bin hanya. 'Yan kwanakin gama in banda Allah ya sa mai girma ciyaman namu ya jajirce, Allah ya taimake shi, mai girma gwamna ya sa hannun shi, 'yan kwanakin gani mun ka samu mutanen Bagega sun ka fara hitowa su shigo Anka na Anka su shiga Bagega. Ai kana da labarin hanyar taro a to, amma da yake Allah ya bamu jajirtaccen ciyaman ya jajirce, Allah ya bashi nasara, mai girma gwamna ya sa hannun shi, muka samu hanyar ta duk hanyar bata yi sati guda da buɗewa ba.
Yanzu misali da wannan nasara ta hallaka shi wannan ɗan ta'adda, yaya za a ce watakila wani sauƙi kake ganin cewa za a samu a wannan yanki?
Insha Allah muna tunanin tunda ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa. Ina ce ma wurin nan muna da 'yan ta'adda ba su da adadi, ba mai iya faɗa ma adadin su, amma dai insha Allahu in ana samun nasara akai akai irin haka, su waɗanga manyan ana samun taɓa su, to za mu samu sauƙi insha Allahu. Muna kyautata zaton kowane lokaci in ana taɓa su abun na ragewa, za su ɗan ja baya. Amma hanya mafi a'ala, kamar yadda mun kai tunani, da gwamnati za ta taimaka mana ta tarayya, kamar yadda mai girma gwamna ka jajircewa ya jajirce ga harkar tsaro, gwamnatin tarayya ta sa hannunta a shiga a isko mutanen ga gidajensu a yaƙe su, ba a tsaya jiran sai sun hito saman hanya ba. To in dai har koyaushe jiran su za mu sai sun hito saman hanya ko sai sun hito wurin illata mutane, to gaskiya ban san yadda za a yi a samu nasara kansu ba. Amma a isko su gidajensu a kai masu hari mai kyau, insha Allah idan an kai haka nan, waɗanda na gudu sun gudu, waɗanda an kashe an kashe, waɗanda an haƙo ne an ƙone.
To waɗanda na gudu ba za su dawo ba, wanda duk ya tsira da ran shi ba zai dawo ba.
Yanzu misali shi wannan da aka yi nasarar hallakawa, ya zuwa yanzu ina ka samu labarin cewa an nufa da gawa tai?
To zuwa yanzu ka san su duk lokacin da an hakashe su, duk ya durin tsidoyi wuya za su yi ƙoƙari su ga sun ɗauki gawawwakin mutanensu. To zuwa yanzu dai ban da tabbacin sun ɗauki gawar shi daga inda an ka hallaka shi tana wurin, ban da tabbaci tunda ni ban je wurin ba, ban iya zuwa kuma.
Yanzu Banda shi su nawa ne ake alƙaluma ke nuna cewa kamar an yi nasarar hallakawa?
Kuma ni ba jami'in tsaro. To banda shi akwai yaran shi waɗanda aka tunanin ba aka tunani ba, waɗanda kahin shi ma suna riga shi baƙuntar lahira. Gaskiya daga cikin tawagar da ya zo sun sha waya sosai. Jami'an tsaronmu sun yi ƙoƙari gwargwaron hali, Allah ya ƙara riƙa musu, Allah ya musu jagora.
Kamar kila adadin ya kai kamar nawa?
To zuwa dai yanzu ban iya yanke ma, saboda na kamar yadda ni ce ma ban je ni gani ba, duk abin da za a faɗa min an ce an ce ni.
Kai lokacin da abin ya faru kana ina?
Lokacin da abun ya faru muna nan bakin junction ɗin inda aka abun ke faruwa can, amma ba za mu iya kai can ba, amma dai muna nan baki muna sauraron abubuwan da ka faruwa can.
Mun gode ƙwarai, Honorable.
Ina godiya ni ma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Kashe shi.
Misali kila kamar kilomita nawa tsakanin garin Anka da kuma inda aka yi kisan?
To insha Allah dai ba zai wuce kilomita 3 haka ba ko zuwa 4 dai.
Honorable, yaya ƙarfin tawaga ko kuma runduna ta shi ainihin wannan kasurgumin ɗan ta'adda da aka yi nasarar hallakawa take?
To lalle kamar da yadda na samu labari, aƙalla ya zo da mashin sama da 40 waɗanda suka rako shi suka tako mashi baya.
Kusan wane lokaci haka yake gudanar da aikace-aikacen shi haka na ta'addanci a wannan yanki na Bagega da Anka ɗin baki ɗaya?
To ba mu iya cewa ga tun sadda yake, tun da dai kowa ya san tun sadda irin waɗanga abubuwan ka wakana a nan yankunan mu da kuma yankin Zamfara baki ɗaya. Sun samu asali ne tun daga lokutan da an kaɗan fara kaɗan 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 har sun ka girma.
Amma shi yaushe ne ya suna har aka san shi, watakila aka san suna ne?
To ya yi suna ne ta sanadiyyar wagga hanyar tamu ta Bagega da kuma na yankin dazunan mu. Don su ne na addabi mutane, suka hana su noma, suka hana su bin hanya. 'Yan kwanakin gama in banda Allah ya sa mai girma ciyaman namu ya jajirce, Allah ya taimake shi, mai girma gwamna ya sa hannun shi, 'yan kwanakin gani mun ka samu mutanen Bagega sun ka fara hitowa su shigo Anka na Anka su shiga Bagega. Ai kana da labarin hanyar taro a to amma da yake Allah ya bamu jajirtaccen ciyaman ya jajirce,